Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 1 ga watan uku hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 20 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Sheikh Malam Aminu Daurawa ya ajiye muƙaminsa na shugabancin hukumar Hisba na jihar Kano. Sheikh Aminu Daurawa shine ya bayyana haka a wani faifan bidiyo da ya wallafa shi a shafinsa na Facebook a daren jiya. Jim kaɗan bayan gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi wasu kalaman akan salon ayyukan hukumar ta Hisba. Ministan Babban Birnin Tarayya FCT Nyesom Wike ya fara shigar da dukkan mata masu ciki masu rauni a cikin Babban Birnin Tarayya tsarin inshorar lafiya na Babban Birnin Inshorar Lafiya na Babban Birnin Tarayya FHIS. Sakatariyar Ma'aikatar Lafiya da Muhalli ta Babban Birnin Tarayya Abuja, Dolapo Fasuyi, ta bayyana haka a ranar Alhamis a Abuja yayin bikin ƙaddamar da rajista, inda ta bayyana cewa duk masu juna biyu za su samu haihuwa kyauta. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya haramta taron siyasa a jihar har sai an sanar da shi. Alia ya ce haramcin ya biyo bayan bayanan sirri ne kan yanayin tsaro a jihar. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Bill Bin, shugaban ma'aikata na gwamnan, ya fitar, ya yi tsokaci na musamman kan kasancewar makiyayan da ke jihar. Babban Daraktan Janar na BUA Cement PLC Kabir Rabiu a jiya ya jaddada ƙudurin kamfanin na rage farashin siminti daga ₦9,000 zuwa ₦15,000 zuwa tsakanin 7,000 zuwa 8,000. Sadaukar da kai ga masu sana'ar siminti da suka yi a lokacin ganawarsu da gwamnatin tarayya kan kusancin kasuwannin da shukarsu a faɗin ƙasar nan. Shugaban Hukumar Kwastam ta Najeriya reshen Oyo Osun, Dr. Ben Oramalugo, ya ce rundunar ta kama wasu magunguna na jabu da suka haɗa da allunan Augmentin, Ampiclox da Amoxicillin da aka ɓoye a cikin buhu 53 da kuɗin harajin da ya kai naira 100,739. Oramalugo ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a taron manema labarai na 2024 karo na biyu wanda aka gudanar a hedikwatar hukumar da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Majalisar Dattawa ta buƙaci Hukumar Kula da Aikin 'Yan Sanda (PSC) da ta ɗauki aƙalla mutum 10 daga kowace ƙaramar hukuma 774 ƙananan hukumomin ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Udende Memga APC Benue ya gabatar a ranar Alhamis a zauren majalisar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nuna rashin jin daɗinsa da yadda wani sashe na ƙungiyar ƙwadagon Kebbi ya ce kiran yajin aiki huɗu cikin watanni 9 na sabuwar gwamnati abu ne da ba za a amince da shi ba. Tinubu ya yi magana ne a ranar Alhamis a Lagos, inda ya ƙaddamar da kashi na farko na aikin layin dogo na Lagos LRT Red Line, aikin mai tsawon kilomita 37 da ake sa ran zai rage lokacin tafiya da inganta sufuri da kayan aiki a jihar. An samu hargitsi a babban titin Benin zuwa Asaba da ke kusa da mahaɗar Ikmo a yammacin Laraba, inda wani harsashi da ake zargin an harba daga bindigar 'yan sanda ya bindige wani mazaunin unguwar, mutumin da har yanzu ba a tantance ko wanene ba. An ce harsashin da aka harba ya same shi a ƙofar gida wani ma'aikacin POS inda ya je ya aika wa matarsa naira 4,000 a ƙauyensu. Rundunar 'yan sandan jihar Neja a ranar Alhamis ta bayyana cewa ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da harsashen bindiga ƙirar AK-47 har guda 295. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda jihar Awaisu Abiodun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce wani wanda ake zargin ya amsa cewa an sayo harsashin ne a jihar Kaduna.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanonin siminti da su koma yadda suke a kan farashin kayayyaki. Ministan Ayyuka, Sanata David Umahi ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan ya duba masana'antar siminti na BUA da ke Sokoto ranar Alhamis. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce an kawar da koma bayan kuɗaɗen ƙasashen waje a dukkan bankunan in banda biyar daga cikinsu. Cardoso ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin wani kiran masu saka hannun jari da ƙungiyar hada-hadar canjin kuɗi ta Najeriya ta shirya, inda ya ce za a warware ragowar kuɗaɗen da bankunan ke da su na FX nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kada ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.